Shawarar gudanar da wa'adin shekaru 5 da ƙananan kwamitoci huɗu daga cikin biyar ɗin da aka kafa suka bayar a yayin taron muhawara na ƙasa na daga cikin babban batun da ya fi shan hankalin 'yan ciki da wajen ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bayan kwashe kwanaki 5 ne dai 'yan ƙasar ta Nijar sama da 700 da suka halara a babban birnin Yamai daga sassa daban-daban na ciki da wajen ƙasar suna tafka muhawara, suka bijiro da shawarwari da dama da suka ce su ne daidai da muradun 'yan ƙasar kan sabuwar alƙiblar da ake ƙoƙarin ɗora Nijar ɗin. Ko baya ga batun wa'adin riƙon ƙwarya ma, mahalarta taron sun ba da shawarar da a rushe ilahirin jam'iyyun siyasar ƙasar tare da sake rubuta sabon kundin tafiyar da jam'iyyun siyasa. Kazalika, kwamitin da ke kula da shata sabuwar alƙiblar siyasar ƙasar ya buƙaci da a ƙayyade adadin ministocin iya 20 tare da ba da shawarar sake duba batun rigar kare shari'a da shugaban ƙasa ke da ita da ministoci. A nasu ɓangare ma, su ma mambobin kwamitin da aka azawa nauyin yin nazari kan sabuwar turbar da za a ɗora ƙasar domin samun zaman lafiya, tsaro da kuma sasanta 'yan ƙasar da haɗin kansu, sun ba da shawarar daidaita lokutan salloli guda biyar na bai ɗaya a duk faɗin ƙasar. Haka kuma sun buƙaci saka sarakunan gargajiya wajen tafiyar da al'amuran rikice-rikice da kuma wajen ɗaukan waɗansu muhimman matakai. Har ma an jiyo da dama daga cikin mahalarta taron na nuna buƙatar mai da ƙasar ta Nijar ta farkin jamhuriyar musulunci, tunda a cewar su kaso 90 cikin 100 na 'yan ƙasar musulmi ne. Kuma tsarin jagorancin musulunci daidai yake da na jagorancin gwamnatin demokaradiyya. A cewar Muhammad El Kabir, wani wakilin ƙungiyoyin fafutukar farar hula da ya halarci taron, inda ya ce jagorancin musulunci na karɓar hawan da ba shi da addini ma. Su kuwa mambobin kwamitin tsara tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa sun buƙaci hana duk wani shiri na yaɗa manufar masu mu'amalar jinsi ta LGBTQ tare da sanya ido kan kafafen yaɗa labarai da na sada zumunta. Taron ya kuma buƙaci tilastawa duk wani matashi ɗan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ya kammala karatunsa yin bautar ƙasa da kuma horon aikin soja. A ƙarshe, mahalarta taron sun ɗaga darajar matsayin mukamin soja shugaba Tchiani zuwa babban janar mai gala biyar, cewa da Général de Corps d'Armée, sai kuma ba shi damar zama shugaba mai cikakken iko ƙarƙashin sabuwar jamhuriya daga ranar da ya sha rantsuwar kamun aiki, wacce ba a kai ga sanar da ita ba a hukumance zuwa yanzu. DW Hausa, Yakubu Mara Gizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.